أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin yardan Allah muna 11 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta Annabi alaihi salatu wassalam 1447. Yau a kawo ta, a kawo nan. Yau baba kai zaka tashi. Yauwa, yawwa, sa kujerar nan. Yawa, na ga an kawo wata ma. Yawa, yawa.
Bismillah.
Tashi yawwa. Madalla. To, yawwa, to sai a zauna. A hijiran shugaban halitta Annabi alaihi salatu wassalam 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam 2000 da nawa da 26, a garin Bauchi, anguwan Wunti, zawiyan Baban Muna, yadda muke ƙoƙarin fassara wasu kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani gwargwadon yadda Allah tabaraka ta'ala ya fahimtar da mu. Kaman kullum a bashi kawai, bashi bashi kawai. Kaman kullum insha Allah za mu fara da amsa wasu daga cikin tambayoyi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya dafa mana. Malam Bayaki, bismillah.
Na'am, bismillah. Wannan ya ce, assalamu alaikum zakin faida, tambaya ta ita ce.
Irin wannan taken ɗauka bashi ka je tambaya.
Me matsayin auren da aka yi da ciki, wato matar tana da ciki kafin a ɗaura aure, kuma wanda ya aure tan shine ya yi mata ciki, shin ɗan da suka samu yana da gadon su?
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Ranan mun amsa wannan tambayan ai. Cewa ba a yin aure akan ciki. Wa ulatil ahmali ajalahunna ayyada ana hamlahunna. Masu ciki iddan su yakan ƙare ne ta yanda sun haife abin cikin su shikenan sun fita idda. To kaga ice idan tana da ciki tana idda ake cewa ko kaga ba zai yiwu a ce an ɗaura aure akan ciki ba. Duk da mas'alan akwai saɓani tsakanin fuqaha, musamman mas'alan Shafi'iyya suna ganin cewa mutum zai iya auren mace idan tana da ciki, ko da kuwa cikin na zina ne. To amma ba a son buɗe wannan ƙofar, saboda sai a ba wa mutane ƙofar da za a je kuma a yi ta yin barna, Allah ya kiyaye. Da haka abin da ya fi dacewa shine mace idan tana da ciki, musamman yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai da Annabi ya sarraha cewa wanda ya imani da Allah da ranar kiyama kar ya shayar da ruwansa a gonar da ba tashi ba. So kaga tana da ciki, wani ya riga ya yi shuka a gonar, ba gonanka ba ne, bai kamata ka shayar da ruwanka ba. Wasu suka ce a zai iya aurenta idan tana da cikin, amma kuma ba za su taɓa saduwa ba har sai in ta haife abin da yake cikin sannan su sadu. To amma dai abin da yake wanda ya fi inganci shine ba a aure da ciki. Ba a aure da ciki, sawa'un cikin nan ɗan zina ne ko ba ɗan zina ba ne. Kawai dole sai ta haife abin da yake cikinta. In ta haife to shikenan, daga ran da ta haihu in kaga dama ji a ɗaura muku aure. Shikenan, dama ajalahunna an yadda ana hamlahunna, yanda Alqur'ani ya faɗa. Iddan su shine su haife abin da yake cikin cikin su. Da haka ba a yin aure da ciki. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Sannan kuma abin da ya faɗa, ɗan zina kamar zai yi gado kenan ko? Ɗan zina baya gado. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce alwaladu lil firashi walil ahiril hajar. Yawa, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ajiye ka'ida, dan haka wanda yake ɗan zina ne ba zai yi gado ba.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Yawa waje ka tsaya.
Akwai ma tambaya yawa. Yanzu ka ce kar ka shayar da gonar da ba naka ba. Kenan idan ta zo ma da yaro da kaka ce da shi.
Ah, ba haka ba. Ba wannan ake nufi ba. Ba wannan ake nufi ba. Abinda ake wai in ta zo ma da yaro karkasha karkaciyar da shi, ba haka ake nufi ba. Kakan ciyar da wanda ƴaƴan da suke waje ma ba naka ba ai. Ballantana wanda ka aura ta zo maka da ɗan wani, in kana da hali ba laifi ba ne. Eh, sai ka taimake shi, sai ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka yi masa tufafi, ka sa su a makaranta, duka wannan ya dace. Abinda manzo Allah yake nufi da gona a nan, tarawa da mace, namiji ya tara da mace, al'auranta shine gonan. Abinda manzo Allah yake nufi da gonan kenan. Ma'ana wannan gonan kar ka shiga, kinaya ce. Ka san manzo Allah yana da kunya. Duka irin waɗannan abun manzo Allah baya kiran. Yanzu yadda zaka ga kaman wannan tambayar ta tana da kyau, kamar yadda ga yanzu masu maganin gargajiyan mu ana sawa a irin gidajen TV su me, sai ka ga mutum yana faɗan wai yana tallan magani, amma sunan al'aura kai tsaye da baɗala irin wannan. Kuma ta yanda sosai idan mutum yana zaune da 'ya'yansa ko yana zaune da mata da yara a gurin, sai ya ji kunyan kalmar da suka faɗa. Wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah duk irin waɗannan abubuwan kinaya yake yi. Sai ka ji manzo Allah ya ce kaza al'aura, ko kuma ya kira wani abu dai haka. Misali zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana maganan akwai wasu mutane istahallul menene, sun halatta wa kansu alhirra wal harira wal ma'azif. Alhirra ɗin nan zaka ga ana maganan ko zina ko wani abu, annabi sai ya kinayanci abin, ba a kiran abin kai tsaye haka. Amma dai ka gane gonan da manzo Allah yake nufi. To wannan yana da kyau, Allah ya sa mu dace. Na malamai.
Sai wani ya ce assalamu alaikum malam, shin me hukuncin wanda ya yi zina a Ramadana bayan an sha ruwa?
Ladan azumin sa yana nan, zinan sa ma kuma laifin yana nan bai tuba ba. Sai ya ƙoƙari sai ya tuba. Bayan an sha ruwa mutum yayi zina bai taba azumin sa ba, ai ya sauke azumi. Amma kuma yana da babban laifi, ya rasa kuma a wani wata zai saba wa Allah sai a irin wannan watan. Shi ana daura shedanu, ashe shi ma ya kamata a daure shi. Shi ma ya kamata a daure shi. Kaga ba a daure shi ba, da haka wannan ba daidai ba ne gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu.
Amin. Ya ce assalamu alaikum warahmatullahi maulana shi ina yi muku barka da watan shiga watan Ramadana lafiya. Kuma wallahi maulana ina burin Allah Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa ni da ku ido da ido albarkan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ako yana da wani abin da yake damun shi ne, kasancewan shi ya kasance batijjani, amma kuma garin da yake din yana guraren wazifan babu sosai gaskiya, shi yasa yake tunanin ya zai yi, yana daga Libya ne.
To a yanda yake babu gurin wazifa sai yi shi kadai, sai ya dinga yi shi kadai, bata sauka a kansa ba, sai ya dinga yi shi kadai. In ya samu yan uwa sai su yi insha Allah, babu komai. Kamar yanda musulmi ne yanzu a ce yana garin kafirai sai ce ba zai yi sallah ba saboda garin kafirai ne. Kai kadai haka zaka yi ta yin kayanka. In ka samu jam'i kuma aula wa afdalu, shi yafi, sai kai sallah a cikin jam'i. Na'am.
Na ce assalamu alaikum ya Sheikh, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana albarkacin manzo Allah sallama. Yace tambaya ta shine surorin Alqur'ani da izu izu tun zamanin manzo Allah sallama aka shirya su ko bayan wafatinsa?
Surorin Alqur'ani da izu izu yanda aka shirya su, musamman dai surori su suka fi yin magana ba izu izu ba. A malamai sun samu saɓani a tsakaninsu, suna ganin cewa wasu suna ganin tauƙifiyai ne tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake, amma kamar Imamu Malik da sauran malamai suna ganin cewa Qur'ani ba a yi mai wannan shirin ba sai ta hannun sahabban manzon Allah. Amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su shirya Qur'anin ba sai bisa ga irin tsarin da Annabi ya koya musu. To kaga dai abin ya zamanto saɓani ne shakali lafazi kawai. Kusan ka iya cewa tun a zamanin manzon Allah haka surorin suke. Sannan kasantuwan Qur'ani yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, sannan la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, Allah ba zai bari a jeranta Qur'ani ba yanda yake so ba. Shine kadai littafin da kuskure baya iya shigansa ko ta wani irin fiska, haka Alqur'ani yake. To da haka ka iya cewa kamar yadda malamai suka saba, idan mutum yana karanta ulumul Qur'an zai gani kamar sa Imam Zarkashi duk sun tattauna irin waɗannan mas'alolin, sun kawo ra'ayoyin malamai da sauransu. Da haka wasu malamai suna ganin cewa sahabbai ne suka jera su, amma sahabban sun jera su gwargwadon yadda annabi ya koya musu. To kaga inda gwargwadon yadda annabi ya koya musu ne, ma'ana dai tun a can suke jere kenan. Yawa yanda ake da saɓani shin kamar dugo da 'ya'ya da wasali, wannan kuma bayan sahabbai aka yi wa alqur'ani, bayan sahabbai aka yi wa alqur'ani. Sai kuma jam'ul qur'ani, shi ma dai sahabbai sun yi jam'in ne, wanda sayyidina Abubakar lokacin da ya zo zai tara qur'ani radiyallahu ta'ala anhu yayi magana cewan Sayyidina Umar ya bashi shawara, sayyidina Abubakar ya ce a'a, Ni ba zan yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Daga baya kuma Allah ya buɗe kirjinsa ya gano hada alqur'ani guri ɗaya akwai alkhairi, saboda waɗanda suke madauka alqur'ani daga sahabbai yawancinsu suna tarasuwa a wajajen yaƙi da sauransu. To sai zamana an hada wannan alqur'anin, aka samu irin su Zaid ibn Sabitin wanda yake su ne gwanayen alqur'ani, aka yi kwamiti, sayyidina Abubakar ya hada, aka hada wannan alqur'ani. To wannan haka yake.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara Sheikh Alfati lafiya da nisan kwana albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi. Yace ina da tambaya akan halaccin sallah a cikin coci. Shin ya halatta a yi sallah a cikin coci gini da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam watitu khamsan har zuwa ƙarshen hadisi?
Na'am, an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce an bani abubuwa guda biyar. A cikin hadisin manzo Allah yana cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa walijal kullaha ko masjidan wa tahura ko kulluha masjidan wa tahura, an sa min ƙasa ta zamanto duk yanda take masallaci ne kuma mai tsarki. To sahabban annabi tun daga nan suka samu saɓani. A jumhuri suna ganin ba laifi za a iya yin sallah a cikin coci, amma da sayyidina Umaru da sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu sun sa sharadi, idan ya zama da cocin da kaje zaka yi sallah akwai tasawir, gumaka a ciki, sai suka ce ba za ka yi sallah ba, sai aka karhanta wannan. A haka Imamu Malik ya tafi, yana ganin makaruhi ne yin sallah a cikin coci, musamman in cikin cocin akwai gumaka, akwai waɗannan abubuwan. Amma shi ma zaka samu sauran malamai sun zo sun yi raddi a kai na cewa to ai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah kuma a cikin Kaaba da gumaka kuma a ciki. Da haka zaka samu an tattauna a tsakanin malamai. Idan ya kasance hikiman wannan yanzu kun ga wannan zan je cocin yi sallah bayan akwai wani guri, amma in ya kama ka bisa larura ba wani guri sai coci, to ba laifi kai. Su ne waɗanda dukka ba ɗan shi'a ba, mutumin da baya shi'a to wannan zai iya shiga cikin ƙarƙashin da'iran Ahlus sunnati wal jama'a. Domin ɗan shi'a yanzu kaga ba zai yarda ba ma su dama ko ka kira su Ahlus sunna, su firkan su daban ne. So idan an ce Ahlus sunna, akwai jagororin Ahlus sunna manya manya guda biyu, su ne Imam Abul Hasan al-Ash'ari da Abu Mansur al-Maturidi, wanda waɗannan su ne a wajen aƙida ake kiransu da imama Ahlus sunnati wal jama'a, jagororin Ahlus sunna wal jama'a. Abu Hassan al-Ash'ari shine shugaban Ash'ariyya, Abu Mansur al-Maturidi shine shugaban Maturidiyya. Sannan sai aka zo aka samu tafarru'i, banda irin abin da ya shafi ka cire irin su Khawarij, su Mu'tazila, su Murji'a, waɗannan duk ba sa cikin Ahlus sunnati wal jama'a, domin an yi fada da su, an yaƙe su akan aqidar da suke kai. To waɗannan su ne haƙiƙa na Ahlus sunna. Ahlus sunna wal jama'a idan ka ɗauka a wajen aƙida su ne waɗannan madarasa guda biyu ɗin, Ash'ariyya da Maturidiyya. A wajen madarasa na fiqhu Ahlus sunna su ne Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, wajen abin da ya shafi almadarisul fiqhiyya, makaranta na fiqhu kenan. Sannan kuma Ahlus sunna abin da ya shafi wajen abin da ya shafi kaman hadisi, su ma zaka samu irin malaman mu kamar irin su Ibnu Hajar al-Asqalani ba Ash'ari ne, irin su al-Imam an-Nawawi ba Ash'ari ne, irin su Ibnu Salah ba Ash'ari ne, da sauran manya-manyan malaman tafsiri. Yanzu ka ɗauka da malaman hadisi na duniya, zaka iya cewa kusan kashi 80 cikin 100 duka Ash'ira ne ko Maturidiyawa. Da haka waɗannan zaka same su su ne Ahlus sunna. Sai sa a zaka ga idan ka ɗauki Hanafiya, ba wani Hanafiya, mafi aksarin su majority kusan kashi 99 duk Maturidiyawa ne a wajen aƙida. In ka ɗauki Malikawa, ka ɗauki Shafi'awa, zaka gansu kusan kashi 99 duk Ash'ariyawa ne. In ka ɗauki Fudala'ul Hanabila, su ma zaka gansu suna nan su kuma bainal Maturidiyyati wal Ash'ariyyati. Da haka waɗannan su ne haƙiƙanin Ahlus sunna wal jama'a. Eh, akwai littafi har na taɓa karantar da shi, duk da ban ƙarasa shi ba. Sharif Ibrahim Saleh, Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini yayi littafi mai suna Haqiqatu Ahli Sunnati wal Jama'a wa Makanati Ahli Tazkiyati Bainahum. To yayi wannan, har na dan fara karantar da shi, daga baya sai na zo na daina. Na.
Wannan wanda yake suka yi ba kan Maturidiyya da Ash'ariyya.
Eh, sufaye ai su ne waɗannan. In ka ji an ce waɗannan su ne sufaye, yanzu misali in ka ce Ibn Hajar As-Sufi, An-Nawawi As-Sufi, kullu waɗannan zaka samu su ne sufaye. Su ne sufaye, ai su sufaye su ne asalin malaman gaba ɗaya. In an kira waɗannan kawai su sufaye, kamar ka ce rana ne baka buƙatan haske, haka suke. To waɗannan su ne zaka iya samu kusan su ne jumhurin Ahlus sunnati wal jama'a. In an ɗora maka waɗanda ba su ba, zaka gan su ƙilla ne. Sai sa ma ba buƙatar ma a ce wai sufi kaza, amma duk wannan ba wai sunan Ahlus sunnan ba, mu suna bai dame mu ba. Akwai ka'ida a musulunci, la mushahata fil istila, ba a damuwa da suna, aiki.
Aiki, kana yin aikin, kana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin. Ka bi sunnar, ka yi ta a aikace, ba kawai ka dinga cewa ni Ahlus sunna ne. Wannan duk ba shi ba ne, duk ba shi ba ne. Kamar yanzu mutum ne ya ce musulmi amma baya sallah, yana shan giya, yana zina, yana caca, ya yato ka gani? Kawai ko ya kira kansa musulmi dai musulmi sai ko ba haka ba? To dan haka ba su lamu shahata filis ila duk suna ba damuwa da suna. Meye madmunin sunan? Meye madmunin sunan? Kana tsayuwa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, inda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di abdu alaiha bin nawajizi. Ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka damu da a ce maka Ahlus sunna ko kaza, wannan duk kawai ka bari, kai aiki. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya dafa mana. Masha Allah. Alifa ma kana Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Ci gaba.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله خبير بما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ma kana Allah liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Wannan ayan har yanzu tana magana akan abin da ya shafi jiya mun dan yi kaɗan daga cikin fassararta, tana magana akan abin da ya shafi kafiran Makka da yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna musu su sun bijirewa Allah, sun bijirewa Annabi. Sai Allah yake cewa to ma kana Allah, Allah bai kasance li yazaral mu'minina zai bar sahabban Annabi mu'minai ba alama antum alaihi akan abin da ku kafirai kuke kai na juyawa Annabi baya, na juyawa risalarsa baya, na juyawa tauhidi baya. Allah ba zai bar sahabban Annabi akan wannan abun ba hatta ya mizal khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya bambance mai kyau da mummuna daga cikin ku. Ma'ana hatta ya mizal khabisa, har sai Allah ya bambance kafiri min at-tayyib daga mumini. Wa ma kana Allah, Allah bai kasance bal yutli'akum alal ghaib, Allah ya tsinka yadda ku menene gaibu, ilmin gaibu. Amma walakin sai dai, walakin Allah, sai dai Allah ya ji tabimin rusulihi, yakan zaɓi wasu daga cikin manzanninsa ya tsinka yadda su ilimin gaibu, wanda man ya sha'u, wanda ya ga dama daga ciki. Sai Allah ya ce fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rusulihi, ku yi imani da manzannin Allah. Wa in tuminu, in ku da za ku yi imanin nan, wa tattaqau, ku kiyaye dokokin Allah, falakum ajrun azim, lalle kuna da babban lada a lahira. To a nan jiya mun yi bayani yanda yana da kyau. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi, Allah ba zai tsinka yadda ku ya sanar da ku gaibu ba, walakin Allah ya ji tabi min rusulihi man yasha, Allah yana zaɓen wasu daga cikin manzanninsa ya sanar da su wani abu na ilimin gaibu. To a nan za ku gane kalman cewan misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Shin manzo Allah ya san gaibu? To abin da suke faɗa shine kalman daga annabiyu, annabiyu daga attanabbu ne ko daga attambi. Misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko a turanci za a ce prophet ko? In an ce prophet daga me? Daga prophecy.
In an ce prophecy, wani abu da yake ɓoye baka san shi baka ba da labarinsa. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da Allah. Annabi ya zo ya samu mutane suna bautan gumaka, suna bautan Lata, suna bautan Uzza. Annabi ya ce a bautawa Allah shi kadai. Wannan abin da Allah da annabi ya zo musu da shi sun san shi? Ba su san shi ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi bayani akan wuta. Manzo Allah ya ce ga wuta, in ka saba wa Allah, Allah zai saka. Waye san wutan? Ba wanda ya san ta, gaibi ne. Manzo Allah yayi bayani akan aljanna, ya ce in ka bi ni, ka bi Allah, ka yi tauhidi, ka kadaita Allah gurin tauhidi, Allah zai saka aljanna. Waye san wannan? Ba wanda ya san aljanna sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan dangane da sanin ilimin gaibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son dan yi wani shimfiɗa na wanda nake son mutane su mai da hankali da kyau sosai. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake da al-ilmul mutlaq, ilmi na gaba ɗaya na komai da komai. Ba wanda yayi daidai da Allah a cikin ilimin Allah. La annabawa, annabawan nan ko mursalai ne, ko ba wanda ya daidai da Allah a cikin iliminsa. Allah shine mahaliccin kowa da komai, yafi kowa ilimi. Amma shin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin iliminsa yakan zaɓi wani ilmul mughayyabati ya sanar da annabawa? Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin haka. Misali, zaka ga ayoyi a cikin Alƙur'ani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana korewa kansa, da hadisi ma, Nana Aisha tana da hadisi, manzo Allah ayoyi yana korewa kansa bai san ilimin gaibi ba. To amma abin da mutum ake so yayi, ba a son mutum ya zamanto kaman Yahudu. In ka tashi ba ɗaukan wata aya za ka yi ƙwaya ɗaya sai ka ce ka yi imani da wannan ayan ba, sauran ayoyin da suke maganan annabi zai iya sanin ilimin gaibu su kuma ka kawar da kai a kansu. Haɗa ayoyin ake yi. Manzo Allah a nan ya ce bai sani ba, a nan kuma Allah ya ce ya sanar da shi. Kaga Qur'ani baya cin karo. To dole sai ka haɗo su, in ka haɗo su sai ka cire natija. Waɗannan ayoyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaka ji annabi yana cewa bai san ilimin gaibi ba, akwai abubuwa na tawazu wanda yake daga farko shimfiɗan farko mutum ya sani. Yanzu idan ka zo ka samu kaman malami, irin misali ka sami irin su Shaida Rubuci ko suwaye, in kana magana a kansu zaka ji ka ce aka raba kallawa a mazauninku na malamai, me zai ce maka? Almajiri. Wadih? Amma da ya ce wa kansa almajiri, ya kora shi ba malami ne? Bai kora shi malami ba ne. An fahimci wannan? Kamar misali tawazu'un manzo Allah, manzo Allah yana faɗa a hadisi yana cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku fifita ni akan Yunusa dan Matta. Manzo Allah ya ce kar ku fifita ni. Tawazu'un manzo Allah, amma annabi bai fi Yunusa dan Matta ba? Ya fi shi. An fahimci wannan? Manzo Allah ya shigo garin Makka, hadisi ingantacce ya tabbata, wata mata sai ta ga annabi, sai ta kama rawan jiki, ta kama jikinta yana rawa. Manzo Allah sai ya ce hawwin alaiki, ki sassautawa kanki, fa inni lastu bi malikin, ni fa ba wani sarki ba ne, inna ma ana ibnu imra'atin min quraishin kanat ta'kulul qadida, ni dan wata mace ce daga cikin quraishawa wanda take cin kilishi, ni ba kowa ba ne. Kai ka yadda shi ba kowa ba ne? Ka san shi kowa ne. To kaga a nan ana maganan babin tawazu. To da kafirai suka zo suna so annabi yana son su shiga cikin musulunci, ba zai taɓa yiwuwa ba kawai manzo Allah sai zai ce musu ni ne na san gaibu, na san me aka yi abin da ya shige, na san me zai faru gobe, na san su da ake lallashin su su yadda ma suna cewa ma anta illa basharun misluna, kai mutum ne irin mu, kai ba kowa ba ne. Kaga gaske ga annabi, annabi sai yana rarrashin su. To a nan sai Allah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhair. Annabi ya ce da na san gaibu, da ce na san gaibu da na yawaita alkhairi. To bai yawaita alkhairi ba? Ya yawaita, ya fi kowa yawaita alkhairi. Ka gane? To annabi yana yi da kafirai, kaman can da kace akramaka Allah ya ce maka almajiri, annabi sai ya ce walau kuntu alamul ghaiba lastaksartu min alkhairi, da na san gaibu da ban yawaita alkhairi ba, wa ma massaniya su'u, da wani mummunan abu bai shafe ni ba, in ana illa nazirun wa bashirun liqaumin yu'minun, ni dai mai gargaɗi ne, ni dai mai albishir ne, amma wa mutanen da suka yi imani. Ka riƙe wannan jumlar. Na ɗaya, aya ta biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul la aqulu lakum indi khazainullahi, ban ce muku taskan Allah tana guri na ba, kafirai yake gayawa. Wala a'lamul ghaiba, ban san gaibu ba. Wala aqulu lakum inni malak, ban ce muku ni mala'ika ba ne. Ina tabi'u illa ma yuha ilayya, ina bin abin da aka yi min wahayi ne. To waɗannan kusan suna daga cikin ayoyi sarihai waɗanda ake ɗauka ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Amma kamar yadda za mu zo mu gani yanzu, malamai za a kawo maka sauran hadisai. Gaibu na mutlaq Gaba ɗaya a ce duk abin da Allah ya sani manzo Allah ya sani, ba haka ba ne. Annabi bawan Allah ne. An fahimci wannan? Annabi bawan Allah ne. Amma manzon Allah ya san wani gaibin da mu kuma da muke ƙasa da shi ba mu sani ba, manzon Allah ya san wannan gaibin. Kamar yadda za mu zo mu gani, hadisai za su haddade maka gaibi gaibi guda biyar ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Kamar yadda Nana Aisha take faɗa cikin hadisin Bukhari, tace duk wanda ya ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, tace wannan yayi ƙarya. Duk wanda ya ce maka manzon Allah ya san gaibu, yayi ƙarya, in ji Nana Aisha. To gaibin da manzon Allah ɗin nan bai sani ba, wani irin gaibi ne? Za mu gansu a cikin hadisai, gaibobi ne guda biyar wanda aya ta ambata, su ake kira da mafatihul gaibi. Waɗannan gaibin su ne aka yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san su ba, amma bai san su ba, ba wai bai san su bil jumlati ba, bai san su bil jumlati ba, amma ya san tafasil ɗin su, abin da yake cikin su a ɗaiɗaiku, kamar yadda za mu gani yanzu. Na farko, idan ka tashi kaga wannan ayoyin ga abin da suka faɗa, to sai ka koma gefen hannun dama kuma sai ka ɗauko ɗayan sauran ayoyin. Misali, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibu, fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, Allah baya bayyanarwa, baya tsinkayar da gaibinsa akan wani, sai ya ce illa, sai istisna'i, illa man irtada min rasulin, sai manzan da ya yadda da shi, shi zai sanar da shi gaibu. Waye almurtada a cikin annabawa? Kun ga aya ɗaya. Sai wannan ayar da muka karanta, ma kana Allahu li yazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi. Allah bai kasance zai tsinkayar da ku gaibi ba, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, amma Allah yakan zaɓi wasu manzanninsa ya sanar da su ilimin gaibu. Mun ji aya na biyu. Aya ta uku ta cikin suratul Takwir, Allah ya ce wa manzo Allah wa ma huwa alal ghaibi bidanin. Annabi akan labaran gaibu shi ba maruwaci ba ne, yana ba da labaran gaibu. Aha, to daga nan zaka gano cewa wancan abin law kuntu alamul ghaiba ba idlaqin sa ba ne, wala alamul ghaiba ba idlaqin sa ba ne, saboda wannan ayoyin gudun kar su yi karo. To a nan idan ka zo, idan ka ɗauki malaman tafsiri, bari ka ji me suke cewa. Al-Imam Tabari da ya tashi sai ya ce batun cewa da ake annabi bai san gaibi ba, wancan ayoyin, sai ya ce kul, annabi ka faɗa fassarar su li haula il munkirina, wa waɗannan masu inkarin nubuwatak, annabtanka, lastu aqulu lakum inni rabb, ni ban ce muku ni Allah ba ne, Allah allazi lahu khaza'inus samawati wal ard, wanda yake da ilimin taskan sama da ƙasa, fa'alamu guyubal ashiya'il khafiyya, ban ce muku na san ilimin gaibobin abin da suke ɓoye ba, allati la ya'lamuha illa ar-rabbul ladhi la yakhfa alayhi shay'un, wanda ba wanda ya santa sai ubangijin da ba wani abin da yake kuya masa a sama da ƙasa. Kaga nan Ibnu Kasir yana gwada da suwa ake yin wancan magana na qul la alam man fi samawati wal ardi, na wancan law kuntu alamul ghaiba lastaksartu min alkhairi, da kafirai. Abu na biyu, Ibnu Kasir cikin tafsirinsa da ya zo kan wala a alamul ghaiba, ban san gaibu ba, sai ya ce wala, sai Ibnu Kasir ya ce da kuma faɗinsa wala, ya ce wala aqulu inni a alamul ghaiba, ai ban ce muku na san gaibu ba, inna ma zalika min ilmi llahi allazi azza wa jalla, ilmin gaibu ilmin Allah ne, la addali'u minhu illa alama adla'ani alaihi, ba zan san komai daga ciki ba sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da ni. Ashe ya sanar da shi, yayi me kenan? Ya sani. Al-Imam al-Baghawi da ya zo kan faɗin Allah illa man irtada min rasuli, Allah yana sai wanda ya zaɓa daga cikin manzanni yake sanar da su ilimin gaibu, sai ya ce illa man yastafihi li risalatihi, sai wanda Allah ya zaɓe shi da risalarsa, fa yuzhiruhu ala ma yasha'u min al-ghaibi, sai Allah ya sanar da shi abin da ya ga dama na gaibu, li'annahu yastadillu ala nubuwwatihi, domin sanin gaibu da shi annabi yake kafa hujja akan annabtansa. Sanin gaibu wani far'i ne na annabi ya kafa hujja akan annabtansa. Sai al-Imam Sa'adi cikin tafsirinsa shi ma cikin suratul Jinni, sai da ya zo kan wannan ayan sai ya ce ulumul gaibi qadim faradallahu bi ilmiha, ilimin gaibu Allah ya kadaita da saninsa. Sai ya ce fala ya'lamu ahadun minal khalqi, ba wanda ya san wani abu na ilimin gaibu illa man irtadahu Allah wa ihtassahu bi ilmi shay'in minha, sai wanda Allah ya yadda da shi, Allah ya keɓe shi da sanin wani abu daga cikin ilimin gaibu. To sai yasa idan ka duba, in ka ɗauka a aikace, yanzu ka bar maganan malamai, a aikace shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da laburburan gaibu? Ya bayar. Misali Allah tabaraka ta'ala, Allah gaibu ne, duk cikin mu ya ga Allah?
Manzo Allah shi kadai ne. Aljannatu, dukkan mu yanzu aljanna gaibu ne, akwai wanda ya ganta? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Hadisin Bukhari ai har yake cewa na shiga cikin aljanna, na ga gidan Sayyidina Umaru, har na ga irin matan da suke gidan Sayyidina Umaru. Yace sannan na shiga aljanna, na ji tafiyan takalmin Bilalu, sami'tu khashfana alayka fil janna, na ji takun takalminka a cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ƴan wuta, ya ga meye yake cikin wutar. Kaga wannan duk gaibu ne a wajen mu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake magana da mala'iku, wannan mu ma duk gaibu ne a wajen mu. Al-mahshar, abin da zai faru a tashin filin tashin kiyama, manzo Allah duk ya ba mu a cikin hadisin Bukhari, yanda manzo Allah ya ce za a zo, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, duka waɗannan abubuwan. Sannan ka ɗauka manzon Allah bai ba mu labari akan intisharul Islam ba, musulunci zai zo ya mamaye guri, musamman lokacin da aka yi yaƙin Khandaq, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fasa dutse, annabi sai ya ce na hango Farisa, Allah ya bani Farisa. Ya ƙara fasa dutse, ya ce na hango ƙasar Sham, Allah ya mallaka min ita. Yanzu da Allah bai mallaka masa ba? Kaga Allah ya mallaka masa. Sannan manzo Allah ya yi bayani akan fathu Misra, garin Fara'ina na Misra. Yau Misra gaba ɗaya in ka cire Saudiya babu da wata daula da take da abin da da sahabbai da tabi'ai da malamai da suwaye bayan kai malamai da sahabban da suke Misra waɗanda suka rasu ba sa Saudiya, ba sa ƙasar Saudiya. Kaga Allah ya danka wa annabi Misra. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam daga labarin da ya bayar na gaibu shine ya bayar, ya ce wa sayyidatuna Fatima tana kuka, ya ce ki yi haƙuri, ke ce farkon wanda zaki fara rasuwa a bayana cikin iyalaina, kuma ita ta fara rasuwa tsakaninta da manzo Allah wata 6. Kaga labarin gaibu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da labarin cewa da sayyidina Umaru radiyallahu anhu, da sayyidina Usmanu radiyallahu anhu, da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, manzo Allah ya ce waɗannan duka za su mutu ne shahidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar kuwa haka ya mutu yana shahidi, har aka zo wajen Bi'irul Khatam, wanda in kun je Madina za ku ganta tana nan, yanda manzo Allah ya zauna da Sayyidina Umar ya zo ya ce a shigo, ya shigo ayi mai albishir da aljanna. Sayyidina Abubakar daga farko, Sayyidina Abubakar ya zo, manzo Allah ya ce ana maka albishir da aljanna. Sayyidina Umar ya zo, aka ce ana yi wa Sayyidina Umar albishir da aljanna. Da Sayyidina Usman ya zo ya ce kai ma ina maka albishir da aljanna ala balwan tusibu, wata musiba za ta same ka. Shine kisan da aka yi wa Sayyidina Usmanu. Kun ga Sayyidina Umar kashe shi aka yi, Sayyidina Ali kashe shi aka yi, Sayyidina Usmanu kashe shi aka yi, duk manzon Allah ya ba da labari. Manzon Allah aka yi ga wa Sayyidina Ali ya ce ka san waye wanda ake kiran shi wato mutum mafi fajirci? Yake tambayar Sayyidina Ali, ya ce shine wanda zai zo, da shi ya ɗauka akirun naka ne. Manzo Allah ya ce shine wanda zai zo ya hada gemun nan naka ya mai da shi jajazir da jini. Kuma manzo Allah ya ga Sayyidina Ali, kuma Sayyidina Ali ya ce na tabbatar da ma annabi ya gaya min haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da labarin kashe ɗansa al-Imam Husaini, yanda al-Imam Husaini ya fita yayi kaza, ga hadisai nan ingantattu suna nan. Manzo Allah ya faɗi gurin da za a kashe shi da ran da za a kashe shi da sunan wanda zai kashe shi din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka yayi bayani da waɗanda za su kashe shi. Manzo Allah shi ya ba mu labari ta hanyar gaibu da fitan Dajjal. Manzo Allah shi ya ba mu labari ta hanyar cewa Annabi Isa zai dawo ƙarshen zamani. Manzo Allah shi ya ba mu labarin gaibu na dawowan Yajuju wa Majuju. Manzo Allah shi ya ba mu labarin gaibu na fitan wannan dabba din. Manzo Allah shi ya ba mu cewa rana akwai ran da za ta fito, ba tana fitowa ne daga gabar ba ta faɗi yamma, to akwai ran da ta fito daga kuma yamma ne ta faɗi gabar, in ji Annabi. Duka da ashradu sa'a. To waɗannan idan ka ɗauka gaibu guda biyar ɗin da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah bai bashi abin da ya kewaye su gaba ɗaya ba, wannan gaibin su ne ayan nan ta cikin wato wanda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa cewa inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Allah ya ce a gurin sa ne ilimin tashin alkiyama yake. Allah shi yake saukar da ruwa daga gajimare. Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifan mace. Mutum ba wata rai da ta san ma za ta kasibu gadan, me zai same ta gobe, za ta mutu, za ta rayu, kuɗi za ta samu, talauci za ta yi, ba wanda ya san wannan sai Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba wata rai da ta san a ina za ta mutu. Yanzu kana nan kai ka ɗauka wata kila a Bauchi za ka mutu, a birni ka Allah kai kuma yayi kasan ka a wani guri. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. To waɗannan ayan ita ce ta ƙunshi mafatihul gaibi guda biyar. To shine malamai suke cewa waɗannan suna daga cikin abin da ake cewa gaibobi guda biyar da manzo Allah ake ganin Allah bai buɗe masa su ba. Amma komai da ka sani bayan wannan abu biyar din manzo Allah ya san shi ta hanyar ilimin gaibi. Misali ga hadisi da al-Imam Tabarani ya fitar daga Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Utitu mafatiha kulli shay'in. Manzo Allah ya ce an bani mabudan komai, kulli shay'in. Annabi ya ce na san komai illa al-khams, sai abu guda biyar. Manzo Allah sai karanta wannan aya, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-Imam Ahmad da Abu Ya'la da Ibn Jarir da Ibn al-Munzir da Ibn Murdawai daga Ibn Mas'ud duk sun fitar. Manzo Allah ya ce utiya nabiyukum sallallahu alaihi wasallam mafatiha kulli shay'in. Allah ya ba Annabi Muhammadu makullan komai, illa ya ce yake cewa illa mafatiha al-khams, sai mabudan abu guda biyar, inna Allah indahu ilmu sa'a. Bayan ya gama wannan, Ibn Mardawai daga Sayyidina Ali shi ma yake cewa lam yaghum ala nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam illa al-khams min sara'il al-ghaibi. Duk asiran gaibu banda abu biyar ba abin da ya buya wa manzon Allah. Yake cewa ita ce ayan nan ta ƙarshen suratul Luqman, inna Allah indahu ilmu sa'a. Sannan zaka samu al-Imam al-Bukhari cikin al-Adab al-Mufrad da yanda suka kawo dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal baqiya, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hal baqiya min al-ilmi shay'un la ta'lamuhu, akwai wani ilimin abu da baka sani ba? Faqala alayhi salatu wassalam, manzo Allah sai ya ce qad alima Allah azza wa jalla khairan wa in min al-ilmi ma la ya'lamuhu illa Allah al-khams. Yace ai ilimi dai na Allah ne, yana nan Allah. Yace ba wani abu, ma'ana shi ba abin da bai sani ba sai abu guda biyar ɗin nan ya kawo nan. To magana ta ƙarshe a wannan gaban, al-Imam al-Munawi a cikin Al-Kabir lil Jami' sagir, sharhin sa Sharhul Munawi Al-Kabir lil Jami' Sagir, da ya zo hadisi akan wannan ya ce khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, abu biyar ba wanda ya san su sai Allah. Sai ya ce ala wajhil ihadati washumuli kulliyan wa juz'iyyan. Yace fala yunafi, cewan annabi bai san abu guda biyar din ba, fala yunafi baya kora idla'ullahi ta'ala ba'da khawasihi ala ba'dil mughayyabati hatta min hadhihi al-khamsa. Yace cewan ba bai san abu biyar din ba baya korewa Allah zai iya sanar da annabi wani abu daga cikin abubuwa biyar din da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Domin me? Kaga an ce inna Allah indahu ilmu sa'a, sai aka ce wa yunazzilul ghaisa, Allah shi yake saukar da ruwa, ba haka ba ne? To dan Allah a yanzu wa yunazzilul ghaisa ba a samu? Allah yana sanar da wasu. Zaka je ka samu a ƙasashen da suka ci gaba irin su Dubai ɗin nan su me, sai kaga sun hada girgije sun saukar da ruwa, ba haka ba ne? Sannan wa ya'lamu ma fil arhami, in matarka tana da ciki ta asibiti ayi tsakanin, za a iya gane namiji ne ko mace ce, ba haka ba ne? Kaga an sanar da wani abu sashin wani abin wa wasu. Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai sa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa idan mutum ya ce a lura yan uwa, idan mutum ya zo yana faɗa yana cewa manzon Allah bai san gaibu ba, ya faɗa haka yayi shiru, zai iya kafirta. Zai iya kafirta saboda ƙaryata alƙur'ani ne. Ubangiji yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana ce masa cikin suratu Yusuf da ya gama kawo rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min tawilil ahadith fatiras samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirati tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah sai ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika, labaran gaibu ne muke maka wayi. To ya bai sani bai a masa wayin abu kace bai sani ba? Manzo Allah ya ce a cikin suratu Hud, tilka, Allah ya ce masa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika, labaran gaibu ne muke maka wahayin su ya Rasulullahi. To idan ka ɗauki wancan yanzu bayan waɗancan mughayyabat din, to yanzu ka dawo, idan ka dawo zaka ga akwai hadisai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkaji kai ka san dai wanda bai san gaibu ba ba zai iya ba da wannan labarin ba. Misali hadisin da ya zo na farko wanda ya zo cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Amr bin Akhdab, ku ji nan da kyau, sallabina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-fajr, wata rana manzon Allah ya sallan asuba tare da mu, wasa idal minbar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hu minbari, fa bana, annabi ya mana huduba hatta hadarati zuhur, har sai da azhar ta zo, fa nazala, manzon Allah ya sauka daga kan minbari, tun asuba yana huduba ya sauka, fa salla yayi sallan azhar, sun masa idal mimbara, ya ƙara komawa kan mimbari, fa bana, ya ci gaba da huduba hatta hadaratul asr, har sai da la'asar ta zo, sun nazala, annabi ya sauka, fa salla yayi sallah, sun masa idal mimbara, ya ƙara hawa mimbari, fa bana, ya ci gaba mana da bayani hatta garibati shamsu, har sai da rana ta faɗi. Fa akbarana bima kana, annabi ya ba mu labarin duk abin da ya kasance, wa ma huwa ka'in, da abin da zai kasance nan gaba. Waje da kyau. Fa a'lamuna ahfazuna, wanda ya fi kiyayewa a cikin mu shi ya fi ganewa. Idan ka tafi cikin Bukhari, al-Imam al-Bukhari shi kuma hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Yake cewa qama fi nan nabi sallallahu alaihi wasallam maqaman, wata rana manzon Allah ya tsaya a cikin mu, fa akhbarana, annabi ya ba mu labari an badi'il khalqi, tun daga farkon halitta. Tun daga farkon halitta manzo Allah sai da ya ba mu labari, hatta da khala ahlul jannati manazilahu, har sai da ya tike da mu ran da 'yan aljanna za su shiga aljannan su, wa ahlun nari manazilahum, da ran da 'yan wuta za su shiga wutan su, Allah ya tsare mu. Hafiza zalika man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya kiyaye aka ya kiyaye, wanda ya mance ya mance. Al-Imam al-Bukhari ya ƙara fitarwa da al-Imam Muslim, shi kuma hadisin Sayyidina Huzaifa, shi ma ya ce annabi ya mana huɗuba, ma taraka fiha shay'an, a cikin huɗuban annabi bai bar komai ba ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin kiyama, illa zakarahu, sai da annabi ya ambata. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya fahimta ya fahimta, wanda ya jahilta ya jahilta. Yace kai in kuntu la'ara shay'a ma kad nasitu fa'arifu ma ya'rifu ar-rajulu idza ghaba anhu fara'ahu fa'arifahu. Yace daga cikin abin da annabi ya gaya min na mance ma, sai in wani abu ya faru, kawai abin ya faru sai in ce wannan abin na san shi, sai in tuna ashe annabi ne ya gaya mana a huɗu ba. Haka in ka ɗauka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo irin waɗannan abubuwan da yawa, ya ba da labarai. Da haka yin abin da yake takaici a fahimta, kar ka ce duk abin da Allah ya sani manzo Allah ya sani. A annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi wa rasuluhu, kamar Maulana Mushaida Usman Bauchi yayi wannan jawabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi wa rasuluhu, annabi bawan Allah ne. A fahimci nan da kyau. Amma shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka fito ka ce annabi bai san gaibu ba, kai idlaki haka, wannan kuma zaka kafirta da wasu ayoyi da wasu hadisai kaɗan daga ciki yadda muka karanta. Da haka dole ne mutum ya zamana yana da mizani, kuma ma a gaibun, a in ma ka dage sai ka ce annabi bai san gaibu ba, to ka tsaya akan abu guda biyar ɗin nan, mafatihul gaibi, amma ka yadda ya san kuma komai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Da haka wannan shine takaitaccen bayani. Idan Allah ya sa wani lokaci ko bayan sallah za mu samu dama, wannan lakta ce sukutum da guda, za mu ɗebo maganganun malamai insha Allah mu zo mu tattauna. Wala ya hasabanna. Karanta, karanta.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Na'am. Wala yasabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan sura annabi yana kira a zo a tafi jihadi, a yi jihadi. Kun tuna mun yi bayani Allah wato sabba annabi sun girmama. Allah ya ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya saya daga mu'minai, ya sayi dukiyoyinsu, ya sayi ransu. Banda sabon annabi ba wanda Allah ya musu wannan gatan. Su kadai ne sabon manzo Allah suke da wannan gatan. To sai Allah yake faɗa akan munafikan da ba su ba da dukiyansu, ba su fita gurin yaƙi, ba su kawo wani abu da za a taimaki manzo Allah da jihadi da shi. Sai Allah ya ce wala yasabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli. Kar waɗanda Allah ya ba su dukiya su zaci cewan abin da Allah ya ba su suke yin rowa da shi ɗin nan huwa khairul lahum, haka alkhairi ne gare su. Bal huwa sharrul lahum. Wannan rowan da suka yi suka ki su ɗauki dukiyansu su bayar a sa a yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, wannan abin sharri ne a gare su. Allah ya ce sayudawwaquna bima bakhilu bihi yawmal qiyama. Ranan kiyama za a maida dukiyar nasu wani iri, a ɗauko shi a rataya musu shi a wuya, a tura su cikin jahannama da shi. Allah ya ce walillahi mirasus samawati wal ard, abin da yake sammai da ƙasai duka na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Allah ne zai gaje kayansa, dama nashi ne. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne akan abin da kuke aikatawa. Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yana bayani akan wannan, ya ce wata rana man yake cewa manzo Allah ya ce ma min ahadin la yu'addi zakata malihi, ba wani mutum ɗaya da Allah zai bashi dukiya ya kiya fidda zakkan dukiyan nan, illa musila lahu yawmal qiyamati shuja'un aqra, face ranan kiyama sai an ɗauko wannan dukiyan an maida ita ƙatotuwan macijiya, hatta yudawwaqu bihi fi unqi, a naɗa masa wannan macijiyan a wuyansa ranan kiyama. Yace annabi da ya faɗa haka sun makara alaina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana wannan ayan wanda yake cewa misdaqahu min kitabillahi ta'ala wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi. Kar waɗanda Allah ya ba su dukiya suke rowa a cikin dukiyar su, zaci cewa huwa khairul lahum, wannan abin alkhairi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta gargaɗi a cikin hadisai masu yawa, yan uwa. Shi rowa ba halin musulmi ba ne, ba a son musulmi ya zamanto marowaci. Kullum ana son musulmi ya zamanto hannunsa hungo. Manzo Allah ya ce Allah yana da wasu mala'iku guda biyu. Waɗannan mala'ikun ɗaya yana addu'a, ɗaya na dama yana addu'a, ɗaya na hagu yana addu'a. Ɗaya yana cewa Allahumma ati munfiqan khalafan, Allah ka ba mai ciyar da dukiyansa ninkin baninki, ka yi ta bashi. Ɗayan mala'ikan kuma yana cewa waɗi mumsikan talafan, wanda ya riƙe dukiyansa ya hana saboda ruwa, shi kuma Allah ka jefa asara a cikin dukiyar. Da haka yan uwa, idan mutum yana da shi, komin abin da kake da shi kar ka raina. Annabi ya ce fa yadawul qalil khairun min al hirman, ko dan kaɗan ka bayar yafi a ce ka hana gaba ɗaya. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ya ce iyyakum washuh, na hane ku da yin rowa, fa innahu ahlaka man kana qablakum, domin rowa shi ya halakar da waɗanda suka zo gabaninku. Hamalahum ala ay yasfiku dima'ahum, rowa yasa su suka zubar da jininsu, wa yastahillu maharimahum, ya zamana abin da aka ce musu ba abin da haramun ne, ya zamana kuma suna iya fadawa ciki. Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata bakhilun, duk marowaci ba zai shiga aljanna ba. In dai kai marowaci ne ba ka shiga aljanna ba. Manzo Allah ya ce khislatani, wasu ɗabi'u guda biyu, la tajtami'ani fi mu'min, ba sa haɗuwa a jikin mu'mini, albukhulu wa su'ul khulqi, rowa da mummunan hali ba sa haɗuwa a jikin mu'mini. Ya rage maka kai, eh to alhamdulillah gaskiya ne, amma kuma kana kyautan, ma'ana ana so a baka mizanin zamantowa mumini, kar ka zamanto maruwaci, kar ka zamanto maruwaci. Shi ko a ka'ida yadda na baku misali jiya, in mutum ya haka da tafinsa ya buɗe su, zaka ga duk abin da ya zo zai iya faɗowa cikin su, in alkhairi ne ma zai zo. Da haka duk abin da kake da shi sai ka miƙa, ka yi haka. In za ka miƙa kuma bayan da za ka yi ka miƙa abu, sai a ce gashi kuma hannunka a dunkule, kaga ba zai yi ba ko? Sai dai ka buɗe hannun, in ka buɗe sannan a ɗauka. Sannan kuma haka in zai shigo maka bayan da za ka yi ka karɓa hannunka a dunkule, sai dai ka yi haka. Ashe ma'ana lo hannun da ka bayar ɗin nan a buɗe ta shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai dawo maka da shi. Musamman a wannan watan, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka faɗa a hadisi, sai na Abdullahi bin Abbas ya ce manzon Allah a watan Ramadana bayan karatun Alƙur'ani, to annabi yakan zamanto mafi kyauta. Kyautan manzon Allah kai ka ce iska ne da take gudana, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan kyauta. To mu kwatanta, ba an ce kyauta a dinga tunanin sai masu kuɗi sai masu kaza ba, a da mu da ku da ba mu da kuɗin duka wajibi ne ni dan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mana ko mun kankantansa ka ɗauka ka bayar. Misali kana da naira 500, me zai rage ka in ka sayi dabinan naira 50, mutane za su sha ruwa, ka bayar aka ɗauki ɗaya ɗaya. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala in ya tashi zai baka fa, zai baka ne da ninkin baninki, ninkin baninki. Kuma ku yadda cewa sadaka da kuke ganin ta da ake faɗa da ba da kyauta yana tunkuɗe bala'i fiye da yadda ake zato. Bala'o'i da yawa in kana tsoron abu suna damunka, ka yawaita sadaka, Allah zai yaye maka. Manzo Allah yana cewa tadarakul gumuma wal humuma bis sadaqati, ko fa inna Allah yakshifu Allah ta'ala durrakum wa yansurukum ala aduwikum. Ku riski bakin cikin ku da damuwoyinku da yawan yin sadaka. In kun yi haka Allah zai yaye muku damuwoyinku, zai taimake ku akan abokan gaban ku. Akwai wata kissa daga cikin Isra'iliyat da ake kawowa. Daga cikin Isra'iliyat, kusan Isra'iliyat manzo Allah ya ce mu ɗauka in bai saba wa Alqur'ani da sunna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa kan Isra'iliyat. To daga cikin Isra'iliyat da ake kawowa a zamanin Annabi Sulaiman, kun san yana magana da dabbobi ai, yana magana da tsuntsaye, yana magana da kaza, ullimna mantiqat tayr ko. To wani bawan Allah sai ya zamana talauci ya dame shi ƙwarai da gaske. To amma gidansa, a ji kisan nan da kyau, gidansa akwai wani kaman wata tsuntsuwa haka tana nan. To in ya je bawan Allah nan ya je kullum in tsuntsuwan nan ta yi kwai akan bishiya sai ya hau sai ya kwashi, sai da shi yake dan samu sai ya ci abinci. Ita kuma tana so ta yi 'ya'ya. Wannan abu da ya dame ta sai ta ɗauki ƙara sai ta kai gurin Annabi Suleiman, ta ce in na yi kwai sai ya kwashe, in na yi a kira shi ya daina kwashe mun kwai. Annabi Suleiman ya ce to, ya ce a kira shi, ya ce to kai an kawo ƙaranka, tsuntsuwan da take gidanka ta kawo ƙaranka, ka daina kwashe mata kwai, tana son ta yi 'ya'ya. Shikenan ya ce to ba damuwa. Bayan an yi wannan, wani lokaci ya je ta yi kwan, ya rasa abin da zai ci, da ya rasa yadda zai yi yunwa ta kaɗo shi kawai ya hau ya kwashe. Ta ƙara koma gurin Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya ce ba na yi maka kashedi kar ka ƙara ba. Na biyu ko ta ƙara yin na uku, na uku ma bawan Allah na ya zo ya kwashe. Annabi Suleiman ya ce to ki bar shi, na san me zan miki.
Na san me zan yi, zan yi maganin sa. Annabi Sulaiman tunda aljanu suna ƙarƙashin sa, sai ya tura aljanu guda biyu, ya ce su je su yi gadin wannan tsuntsuwar in tana kwanta, kar su bari wannan mutumin ya zo ya hau ya kwashe mata kwai. Da haka aljani ɗaya ya zauna a gabar, wani ya zauna a yamma. Suna zaune suna gadin tsuntsuwan nan. Wata rana bawan Allah ya ji yunwa kuma ya hango ta yi kwai, sai ya haura. Ya yi hawan bishiyan nan ya yi kusan rabi, sai ya ji wani bawan Allah ya shigo yana kaman bara haka, yana ɗan buƙatar abin da zai ci. Sai ya tuna yana da wata ‘yar guntuwan masa da ya rage, sai ya sauko daga kan bishiyan, sai je ya ɗauki guntun masan sai ya ba wannan sadaka. Da ya hau kawai sai ya je sai ya hau sai ya kwashe kwai kuma ya zo ya dafa ya ci lafiya ƙalau. A ne da tsuntsuwa sai ta ƙara kai ƙara gurin Annabi Sulaimanu, gashi fa ya je ya kwashe kwai, ya ce ya kwashe, ina aljanun da na sa su yi gadin? Shikenan aljanu, Annabi Sulaiman sai tura ƴan uwansu aljanu su je su nemo su. Da haka da suka je suka gama gararan ba a duniya, sai suka nemo su, sai ce ku ba ku na je ku yi gadin tsuntsuwan nan ba? Suka ce wallahi muna nan muna gadin ta, mun zo kafin ya zo ya abin nan ɗin kwan ya zo ya hauro, muna da niyyar mu kama shi. Sai ya zama da Annabi Sulaiman ya ce kai aljanin gabar in ka ɗauke shi, in kai ka ɗauke shi ka kai shi bangon duniya ta gabar, kai kuma na yamman kai ka ɗauke shi ka kai shi bangon duniya ta yamma. Da haka ya ce na zo zan haura kawai sai wani sai ya zo zai hau, muna ƙoƙarin kama shi, sai wani almajiri yayi bara sai ya bashi sadaka. To wannan sadakan mu kuma albarkacin sadakan sai Allah ya turo mala'iku, ni aljanin gabar aka kai ni bangon duniya ta gabar, na yamma kuma aka kai ni bangon duniya ta yamma, aka canza musu location. To wannan falalan sadaka kenan ƴan uwa. Sai yasa za ku ga bayin Allah suna faɗa cewa akwai bawan Allah da ya zo almajiri yayi bara a gidansa, yana da koyi kwaikwai irin na kaza haka ko zaguwa guda 10 ya ɗauka, sai ba almajirin, ya ce wa matansa ta bashi. Matan da ta tashi kawai sai ta je ta ba almajirin. Da ta bashi, shi yayi imani ya san Allah zai mayar masa. Can yana zaune sai ya ji an gwankwasa ƙofa, aka ce masa ga kwai ne cikin ƙwarya daga gidan Alhaji wani an kawo. Da haka da ya zo ya duba ya duba ya irga, ya ce wa matan ta irga. Tana irgawa sai ta ga kwai guda 90, sai ya ce ba kwai 90 ba ne, ba kwai 90 ba ne, kwai 100 ne. Ta ce ha gashi guda 90 ne. Sai ya ce to kwai nawa kika ba almajirin nan? Sai ta ce a wallahi mun cire ɗaya ne muka dafa wa yara. Ya ce kin ga kin ja mana asaran 10, saboda ai wal hasanatu bi ashri misaliha, in kai aikin lada ɗaya sai Allah ya ninka maka 10. Ya ba da kwai 10 sai aka bashi 100. To haka sadaka take ƴan uwa, a dinga yawaita sadaka, a dinga yawaita sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma naqasa malun min sadaqati, dukiya bata taba raguwa ba dan saboda sadaka. Ita dukiya rayuwanta yin sadaka da ita da bayar da ita, nan take rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu abin da za mu bayar. Waɗanda suke da shi muna roƙon Allah ya sassauta zuciyarsu ya zamana suna bayarwa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, laqad sami Allah.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan Yahudawa. Kun sa akwai lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya na cikin suratul Baqara, Allah yana cewa man dallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba wa Allah rance? Ana nufin ka ba Allah rance ne ko ana nufin ka ɗauki dukiyanka ka sa a wajen jihadi a taimaki addinin Allah? Sai Allah yake cewa zai ba Allah rance. To waɗannan Yahudawan sai suka zo suka ce ashe Allah ma matalauci ne. A'udhu billahi yarhamukumullah, a'udhu billah. Suke cewa ashe Allah ma matalauci ne, mu ne masu wadatan tunda mu za mu baki rance. To shine Allah yake cewa laqad sami Allahu, haqiqa Allah ya ji qaulan lazina, zancen waɗanda qalu suka faɗa, inna Allah faqirun, suka ce wai Allah ne faqiri, subhanallah, wa nahnu aghniya, mu kuma mu ne mawadata. Allah ya ce to sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa ɗin nan. Bayan abin da suka faɗa ɗin nan kuma wa qatalahumul anbiya'a, za mu rubuta hatta kashe annabawa da suka dinga yi Yahudu.
Amma waɗannan Yahudawan ba ana nufin Yahudawan zamanin manzo Allah ba, an yi haka ne ana nuna musu abin da ya shafi iyayensu, yanda iyayensu suka dinga kashe annabawa irin su Annabi Sha'aya, irin su Yahaya, irin su Zakariya, yanda duk suka kashe su. Akwai ran da aka ce an Banu Isra'ila sai da suka kashe annabawa guda 40 a rana ɗaya. A rana ɗaya suka yanka annabi 40. Allah bai taɓa yin fitinannun mutane irin su ba. Shine wa qataluhumul anbiya, Allah ya ce duka mun rubuta. Allah ya ce wa naqulu, ranar kiyama za mu ce musu zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaban wuta. To wannan aya kamar yadda ake faɗa ta sauka ne lokacin da wasu Yahudawa, akwai Huyay bin Akhtab, akwai kuma irin su Finhas bin Azura, duka waɗannan su ne suke cewa inna Allah faqirun wa nahnu aghniya yaqtaridu minna, wai suna cewa Allah faqiri ne, a'udhu billahi, wa nahnu aghniya, mu ne wadatattu, tun daga Allah yana neman rance daga wajenmu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce musu to za mu rubuta wannan abun, kuma ranar kiyama za a ce musu su ɗanɗani a wato wannan munin magana da suka yi ta hanyar azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan azaban da Allah ya ce musu zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba na wanda yake na gobara na wutan jahannama. Alhariq, in an ce alhariq shi ake kira gobara ko? Mun gama jiya ga wannan bawan Allah shi ma ya gobara AIB ko na hanyar mu da lawan hanyar ƙofar. Allah ya mayar masa da alkhairi, Allah ya sa ƙarshen wahalan kenan, Allah ya sa zakkan dukiya ne, Allah ya mayar masa da alkhairi. To in an ce alhariqu, yan uwa, alhariq ina irin harshen wutan nan, harshen wuta. Amma harshen wuta za ku gan shi kala biyu ne, ko risho ka kunna za ka ga akwai ja, akwai bulu. Bulu din shine asalin wutan, ita jan kawai ado ne. Bulu din sai sa in ka daga kai zaka kalli sama zaka ga taurari, taurari zaka ga sun yi maka kala da wannan bulu din risho din. To cikin su fuel ne, wuta ne yake ci na masifa, shine asalin wuta. Sai sa zaka ga wutan gas ma zaka ga bulun yafi yawa, jan dan kaɗan ne. To wannan irin bulu din shi ake kira da alhariqu, allahibu, harcen wuta. To Allah ya ce ranar kiyama irin wannan za a azabta su da shi, za a ce zuqu azabal hariq. Allah ya ce abin da yasa za mu yi musu wannan, zalika bima qaddamat aydikum, saboda abin da kuka yi a duniya na bijirewa gaskiya, na kin shiga addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, tare da kun karanta a littafin ku Annabi Muhammadu gaskiya ne, kun karanta cikin Attaura, Injila, kun san manzo Allah gaskiya ne, sifofinsa suna nan, kuka bijire. To in an sa ku wuta ɗin nan, kar ku zargi kowa, zalika bima qaddamat aydikum, saboda ku kuka yi aikin ku ne ya jawo muku. Wa anna Allah, lallai Allah laysa bizallamin lil abidi, Allah ba mai zaluntan bayinsa ba ne. Duk wanda ka gan shi ya je wuta, aikinsa ne ya kai shi haka kawai, Allah ba zai kona bayinsa ba. Ba Allah tabaraka ta'ala je mun karanta a hadisi yana faɗa inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci wa kaina, Allah baya zalunci. Dan haka insha Allah tabaraka ta'ala za mu tsaya a nan. Daga ƙarshe ƴan uwa, kaman yau mun tashi da labarin a ƙasan Amurka da ƙasan Isra'ila yau sun farmaki ƙasan Iran, sun kai mata hari, yanzu ana nan ana can ana can gwabzawa. To muna addu'a Allah ya taimaki musulunci da musulmai a duk yanda musulmai suke, Allah ya karfafe su. Allah tabaraka ta'ala ya taimaki musulunci, Allah ya dora shi akan azzalimai. Da haka mu sa ƙasan Iran a addu'a, Allah tabaraka ta'ala ya kawo mata doki. Duk abin da zai zamanto wani abu da zai shafi kiman musulunci ko zai karya kiman musulmai, Allah tabaraka ta'ala ya karya wannan ƙarfin. Albarkan Alqur'ani, albarka Alqur'ani, albarka Annabi da Alqur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdu.